Ha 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 ha. 'Yan amana, a yau ne aka raba jadawalin wasan zakaran nahiyar Turai da za a soma sabon salo, inda ta kasance Barcelona za ta haɗu da ƙungiyoyi masu zafi a sabon jadawalin da aka soma bugawa a wannan kakar wasa ta bana. Abin da ya faru shine tsohon mai horarwar Bayern Munich yanzu wanda yake horar da Barcelona, wato Hansi Flick, shi ne zai haɗu da tsohuwar ƙungiyarsa wacce ya amfani da ita wajen loda wa Barcelona 8-2. Yanzu me za mu gani? Zai ƙara lodawa Bayern Munich takwas ɗin ne ko kuwa a'a Bayern Munich ɗin ne za su sake yin nasara akan Barcelona? Wasannin dai za su ja hankali sosai da sosai duba da yanayin yadda group ɗin Barcelona ya kasance. Ga yadda jerin jadawalin ƙungiyoyin da Barca za ta haɗu da su a sabon salon UEFA Champions League na bana ya kasance, inda Barcelona za ta karɓi bakuncin Bayern Munich a gida, yayin da za ta yi tattaki a wasa na biyu ta je ta haɗu da Dortmund a waje. Sannan Atalanta za ta kawo Barcelona ziyara a wasa na uku, sai Barcelona ta kai wa Benfica ziyara a wasa na huɗu, yayin da Young Boys kuma za ta karɓi bakuncin Barcelona a wasa na biyar, sai kuma Bena Benza da Barcelona za ta kai wa ziyara a gidanta, sai kuma Brest da Barcelona za ta karɓi bakuncinta a gidanta, yayin da Barcelona a wasa na takwas za ta kai wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Monaco ziyara a gida. Yaya kuke ganin wannan sabon salo mai salon buga wasanni guda takwas a UEFA Champions League? Shin kuna ganin za ta canja zani? Ku bayyana mana ra'ayi, 'yan amana. Na gode, a huta lafiya.